Zuwa Ita zuwa Osobe zuwa Eju da dangana Ekiti da kuma Bulle Ikere zuwa Ado Ekiti, wanda zai ratsa jihohin Ondo da Ekiti. To a wani ci gaban kuma, ministan noma da tsaron abinci na gida Abubakar Kyari ya bayyana cewa majalisar ta amince da ƙudurin dokar kafa hukumar kula da albarkatun koko ta ƙasa mai lakabin NCMB a matsayin wani mataki na dawo da masana'antar sarrafa koko ta Najeriya. A cewar Kyari, wannan shiri na nufin mayar da Najeriya zuwa matsayi na ɗaya daga cikin manyan masu sayar da koko a kasuwar duniya, wanda zai inganta samun kuɗaɗe ga manoma masu ƙananan gonaki a ƙasar nan. A matsayin wani ɓangare na aikinta, hukumar ta NCMB za ta kula da amfanin koko tare da tsara dabaru da za su inganta samar da koko da sarrafa shi da kuma tallata shi a faɗin Najeriya da kuma ƙetare. Gwamna Chukwuma Soludo ya sanya hannu a kan dokar wutar lantarki ta jihar Anambra ta shekarar 2025, wanda dokar ta fara aiki a hukumance. Kwamishinan ma'aikatar masana'antu na jihar, Mr. Christian Odechukwu, shine ya bayyana hakan a jiya, inda ya buƙaci haɗin kan al'umma domin kafa hanyoyi daban-daban da samar da wutar lantarki daga masu samarwa daban-daban da masu goyayya, domin tabbatar da samun wutar lantarki ta awa 24 a dukkanin rana. Ya ce irin wannan tsarin samar da wutar lantarki zai kasance abin dogaro, mai ɗorewa kuma mai arha, wanda kan zai taimaka matuƙa gaya wajen bunƙasa jihar Anambra matsayin cibiyar masana'antu da harkokin sufuri da ayyuka da kuma tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ƙaramin ministan harkokin man fetur mai kula da ɓangaren gas, Ekperikpe Ekpo, ya samu nasarar lashe zama shugaban kwamitin ministoci da ke kula da bututun iskar gas na yammacin Afirka. Wata sanarwa daga mai magana da yawunsa Leos Ebba ya fitar ya ce bututun mai mai tsawon kilomita 678 na ɗaukar iskar gas daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Togo da Ghana ƙarƙashin kulawar kamfanin bututun iskar gas na yammacin Afirka, WAPCO. An gudanar da zaɓen ne a wani taro na kwamitin ministocin WAGAP da aka kammala a birnin Accra na ƙasar Ghana, inda aka tabbatar da wa'adin mulkin Ekpo na tsawon shekara ɗaya kamar yadda yarjejeniyar ta tanada. Sanarwar ta kara da cewa ƙasashen da suka halarci taron sun hada da Jamhuriyar Benin da Togo da Ghana, waɗanda dukkaninsu masu hannun jari ne a aikin bututun iskar gas ɗin da ake yi. Shugaban ƙasar Gabon Brice Nguema ya baiwa attajirin nan Tony Emilu, wato Elumelu, shugaban bankin kasuwanci na UBA, babban lambar girma ta ƙasa wadda ake kira da Kwamanda a cikin lambar girmamawa ta Gabonese Merit. A cikin wata sanarwa da aka fitar a yau, bankin na UBA ya bayyana cewa wannan lambar girma na ɗauke da yabo ga gudunmawar Elumelu wajen ci gaban tattalin arzikin Afirka, musamman tsarinsa kan bunƙasar ban ababen more rayuwa a Gabon da sauran sassan Afirka. A cewar sanarwar, Ngome ya miƙa wannan lambar girmamawa kenan a ranar Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Libreville, ya kuma ya ba da jajircewar Elumelu wajen tallafawa cigaban da ya shafi kowa da kowa da kuma cigaba mai ɗorewa a Afirka. Yayin da ya karɓi lambar girmar Elumelu, wanda kuma shine wanda ya kafa gidauniyar Tolu Elumelu, ya bayyana godiyarsa ga wannan yabo da aka bashi, inda ya tabbatar da ci gaba da goyon bayan ci gaban manufofin ƙasar. To a wani labarin kuma, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Lagos, Comrade Funmi Sase, ta zargi gwamnonin jihohi da hana ci gaban ƙoƙarin samun ƙarin albashi mafi girma ga ma'aikata. Sese ta ce da dama daga cikin gwamnoni sun jinkirta aiwatar da sabon tsarin albashi, kuma wasu har yanzu ba su fara aiwatar da shi ba. Yayin tattaunawarta da wakiliyarmu Meran Okon, Sese ta ci gaba da zargin masu aiki ga ɓangaren masu zaman kansu, tana mai cewa suna mayar da martani, inda wasu daga cikinsu ke cewa karin albashi na naira 70,000 zai kawo matsala ga kasuwancinsu. Ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin da za su daidaita farashin kayayyaki, su tsara kasuwa yadda ya kamata da kuma tabbatar da cewa ayyukan da suka shafi rayuwar yau da kullum suna samun kulawa ga talakawan Najeriya.
A fannin shari'a kuwa, babban lauyan Najeriya mai kula da mai mukamin SAN kenan, Monday Ubani, ya ce dole ne ɓangaren shari'a ya ɗaga darajarsa ko kuma ya fuskanci haɗarin rasa amincewar jama'a. Ya bayyana hakan ne a matsayin martani kan dakatarwar da Majalisar Kula da Harkokin Shari'a ta ƙasa ta yi wa wasu alƙalai uku da ake zargi da aikata ba daidai ba, yana mai cewa wannan mataki abu ne da ya dace. Ubani, wanda ya yi jawabi a shirin The Newsroom na tashar Nigerian Info, ya jaddada buƙatar ɗaukar mataki masu ɗorewa da daidaito idan har ɓangaren shari'a na da niyyar dawo da amincewar jama'a. Ya kuma nuna damuwar cewa har sai NJC ta fara sanya haramcin dindindin, alƙalan da aka hukunta har yanzu suna da damar samun ƙarin girma a gaba. Babban lauyan ya ƙara kira da a gudanar da sauye-sauye da suka zurfi zurfi kenan a tsarin shari'a, yana mai cewa matsalolin zaman kotu da ake jinkirta, cin zarafin amfani da umarnin wucin gadi da kuma dogon jinkirin da ake hana shari'a tafiya yadda ya kamata. A jihar Delta kuwa, shugaban riƙon ƙwarya na jihar na jam'iyyar PDP kenan shiyar kudu maso kudu, Emmanuel Odigi, ya sha alwashin tattara sauran mambobin jam'iyyar da suka rage a matakin jihohi da ƙananan hukumomi. Da yake magana da manema labarai a jiya, Odigi ya ce uwar jam'iyyar a matakin ƙasa ta umarce shi da ya gudanar da ƙididdigar yawan mambobin jam'iyyar da suka rage a matakin ƙananan hukumomi da mazaɓu, yayin da yake jaddada cewar har yanzu PDP na cikin jinin al'ummar jihar Delta. Odigi ya nuna ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyar za ta farfaɗo da ƙarfi fiye da da, duba da ƙoƙarin da ake yi na sake farfado da ita. To sai dai ya roƙi mambobin jam'iyyar da ke da ƙorafe-ƙorafe da su guji ɗaukar wani mataki na kai hari ko cin mutunci ga ɓangaren adawa. Ƙarfe 12 har da mintuna 10 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi. 11 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. To madalla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Rasha ta zargi Ukraine da kai wani sabon harin jirgin yaƙi maras matuƙi a birnin Moscow da daddare, karo biyu a jere. Hukumar zirga-zirgar jiragen saman ƙasar Sovitasiya ta ce dukkanin manyan filayen jiragen saman huɗu a birnin an rufe su na tsawon sa'o'i saboda tsaro, to sai dai daga bisani an sake buɗe su a yanzu haka. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce ya tarwa wato ya ce an tarwatsa jirage 19 kenan kafin su kai ga birnin, inda ya bayyana cewa sun shigo daga wurare daban-daban, duk da cewa gunta-guntun jiragen sun fada kan babbar hanyar, babu wanda ya jikkata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fannin na kasuwanci, fadar shugaban ƙasa ta mai da martani kan kalaman shugaban Bankin Raya Afirka Akinwumi Adesina, inda ya ce 'yan Najeriya sun fi rayuwa a shekara ta 1960 fiye da yanzu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce Adesina na magana kamar ɗan siyasa ne kuma baya bincike kafin ya faɗi wasu alƙalima. Adesina ya bayyana cewa ma'aunin tattalin arziki na GDP na Najeriya a 1960 ya kai dala 1,847, yayin da yanzu ya koma dala 824. To sai dai Onanuga ya ce zahirin gaskiya 1960 ma'aunin GDP bai wuce dala 93 ba, yana mai cewa ci gaban tattalin arzikin Najeriya bai fara ba sai bayan fashewar man tattalin arzikin man fetur kenan a shekarun 1970.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan tsakiya na nan gida Najeriya Alex Iwobi na cikin masu neman lambar kyautar ƙwallo mafi kyau a watan Afrilu da aka zira a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Ƙwallon da ya ci a wasan da suka sha kashi 2-1 a hannun Chelsea a filin wasa na Craven Cottage ta shiga cikin jerin kwallaye shida da ke neman lashe kyautar. A yayin wasan dai Iwobi ya ƙwace ƙwallon daga hannun Reece James, sannan ya jefa ta a ragar Robert Sanchez a mintuna na 20.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To.
To a rana mai kamar ta yau, 6 ga watan Mayun shekara ta 2010 ne aka rantsar da Goodluck Ebele Jonathan a matsayin cikakken shugaban ƙasa bayan rasuwar shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua. Jonathan ya zama shugaban ƙasa na 14 a tarihin Najeriya, inda ya bayyana yaƙi da cin hanci da rashawa da gyaran wutar lantarki da kuma inganta harkar zaɓe a matsayin manyan abubuwan da gwamnatinsa za ta fi baiwa fifiko. To ƙarfe 12 har da mintuna 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai lokacin da labaran ƙasa da na ƙetaren ya kammala, makwai tishin kaninsu. An ji cewa gwamnatin tarayya za ta kashe naira triliyan 1.81 kan manyan ayyukan tituna a faɗin ƙasar nan. Gwamna Chukwuma Soludo ya rattaba hannu akan dokar wutar lantarki ta jihar Anambra ta 2025 tare da fatan samar da wuta ta awa 24. Ƙungiyar kwadago ta NLC ta zargi gwamnonin jihohi da masu zaman kansu da jan kafa wajen aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi. A ƙetare kuma mun baku labarin harin jirgin Ukraine maras matuƙa ya haddasa rufe filayen jirgin saman birnin Moscow. Barawan turare baya sa shi a inda ya ɗauke shi. Barawan turare baya sa shi a inda ya ɗauke shi, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Sandra Ƙaura da tattara labaran, sai Fatima da ta sada ni da ku, sunana Ahmad Kabo Idris.